Sai mai Yahudawa ne kallo ne kallo nan. Suka ce to yaro matashi, saura na ƙarke na biyar. Meye wanda ya tafi a bayan ƙasa ba haihuwar shi aka ba? Sai ce asa Musa, sandan Annabi Musa ta tafi a bayan ƙasa ko ba haihuwar ta aka ba. Kawai sai Yahudawa wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Dole sai suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. To dan Allah, dan Allah, wanda ya ansa tambayar nan ya kamata ya zama halifa ko wanda ya kasa ansawa? Dan Allah, jahili ya kamata ya zama khalifa? Wannan a hankali nake magana. In an aje ayoyi, kamar da nace an aje ayoyi da hadisai, ƙadiyoyi da dama wanda sun zo, Imamu Ali shi ke warwarewa. Wata rana Umar ɗan Haɗabi ya sa a je a jefa wata mata ta ciki wata 6. Kakakaf, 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 ana ta wata. Imam Ali ya ce me muna hauka, mazinaciya ne ta yi ciki wata 6. Imam Ali ya koro su sai rititititi, sai suka koma fada. Umar ɗan Haɗabi ya ce lafiya? Ali ya koro ku? Ya to yana da hujja. Sai Imam Ali ce ya kaje kace ka za a koro, za a kace ai ta ciki wata 6, cikin shege. Ya ce wa ya gaya maka? Sai ce to, ya ce Aliyu Abul Hassan, faɗi mana yaya za a yi, ba ita ce a ina ka samu wannan? Ya ce a Qur'ani. A Qur'ani? A wani Qur'ani? Qur'anin mu ne. Sai ce to hujja? Sai ce Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasu shahra, da ɗaukan ciki da yayin shi wata 30, da ɗaukan ciki da yaye wata 30, da cikin shi da yayen shi wata 30 ne yaro. Sai ce kuma Allah can gurin a wata aya ce wa fisaluhu fi amaini, rainan shi a shekara 2. A cikin wata 30 in an cire shekara 2 saura wata nawa? A cikin wata 30, shekara 2 wata nawa ne? Shekara 2 wata nawa? 24. To a cikin wata 30 an cire wata 24, saura nawa? Saura 6. Sai Umar ya ce kai, kaga shidan ya rage na abun nan da mene, shidan ya rage na ciki, ya ce ya an haifi yaro da wata ciki wata 6 yayi ɗa ne, ba ɗan zina ba ne. An cire wata 10, 24, ya rage saura wata 6, wata 6 ne ciki. Kaga za a iya haihuwa wata 6 kuma ɗa ne. Sai Umar ya ce laula, laula, laula Aliyu la halaka Umar. Wallahi bacin Ali da Umar ya halaka. Irin wannan Imamu Ali ya sha magana, ya ce lau sunidat wisadatu fa ajlastu alaiha laqadaitu baina ahli taurati bi taurati wa ahli injili bi injili wa ahli qur'ani bi qur'ani. Ya ce wallahi da za a kafa mun abin zama in zauna, da ma'abota Attaura su zo zan musu fatawa da Attauran su duk abin da suke so, da ma'abota Linjila za su zan musu fatawa duk abin da suke so a cikin Linjila, inda mutanen Alƙur'ani za su zo musu, saboda ilimin sa. To a hankali in aka yi magana kan wanda za a sa shi ba ya kamata a sa Ali ne ilimi. Akwai dukansu, akwai lokacin da kes zai zo sai a koma wajen Ali. Ruju Abubakar ila Ali, ruju Umar ila Ali, ruju Usman ila Ali, duk ga nan. Lokacin da rikici ya rikici na fatawa, abu ya ruɗe, sai da Abubakar ya koma wajen Ali ya warware. Lokacin da abu ya abu, rikici ya rikici, wani fatawa ta zo ta ruɗe, sai da Umar ya koma wajen Ali. Lokacin da rikici ya rikici, wata fatawa ta ruɗe, sai da Usman ya koma Ali. Dukka ba ya kamata ya zama jagora kenan. Ka gani? Duk wata fatawa da ta zo, Ali.
An ce wasu Yahudawa sun taɓa zuwa sun ce, suna tambaya suka ce, me wani abu ne dukkan shi duk jikin shi ƙafafu ne? Wani abu ne duk jikin shi baki ne? Wani abu ne duk jikin shi fuffuke ne? Sai aka yi dum, sai aka ce a kira Ali. Yahuda za su yi tambaya ne wani irin tambaya complicated, wato mai rudarwa, mai rudarwa, kamar irin a makaranta a maka tambayar da ake cewa a ba ma ita, wato za a taɓa kwakwalwarka ne dan za a tambaye ka ne dan a taɓa kwakwalwarka, ba abun a rubuce, sai a maka tambaya a ga irin kwakwalwarka ya za ka ansa abu. Apply question, sunan shi apply question. Duk wanda university akwai a tambayar da ake apply question. Shi tambayar za a yi ta ne ba ya cikin karatu, za a gwada kwakwalwarka ne a ji irin magana da za ka. To ka ma irin wannan, wani abu ne duk jikin shi kafa ne? Wani abu ne duk jikin shi baki ne? Wani abu ne duk jikin shi kuke ne? Mama Ali ya ce duk abin da yake duk jikin shi kafa ne, ruwa. Aka ce wani abu ne duk jikin shi baki ne? Ya ce wuta. Wani abu ne duk jikin shi fuffuke ne? Ya ce iska. Sai aka yi wannan kaga tambaya ne na a gayaya abun nan. Ban da alba ne ansa wannan. Shi kaɗai ne zai ce ku tambaye ni kamun ku rasa ni. Saluni qabla an tafqiduni. An ce a masallacin Kufa zai zauna ya ce saluni qabla an tafqiduni. Wata rana ya zauna ya ce ku tambaye ni kamun ku rasa ni. Sai wani mutum ya zo fari fat, mai ainihin kyakkyawan fuska. Sai ya fito ɗan tsada kuma da ya ce kai, ina Jibril yake? Sai aka ga Imam Ali ya duba sama, ya duba ƙasa, ya duba. Sai ya ce kai ne. Sai ya ce kai ne. Zuwa ce kawai ya ɓace. An rasa inda yake. Ashe kuwa Jibrilu ne. Sai aka ce ya Abu Hassan, ya aka haka? Ya ce ai tun da ya tambaye na duba sama duk inda mazaunin mala'iku suke, da duk inda mala'iku suke na ga ban ga Jibrilu ba, na san shi ne. Kuma sai Jibrilu ne ke. Ali kenan ya kai matsayin da ba wanda ya kai shi. An tambayi Imamu Jafar Sadiq alayhi salatu wasalam, aka ce wai yaya Ali ya kasa ɗaukar manzan Allah? Kun san lokacin da za a ruso gumakan Ka'aba, lokacin da za a ruso gumakan Ka'aba, manzan Allah ya ce Ali, manzan Allah ya ce bari ya taka Ali ya je ya ruguzo Ka'aba. Manzan Allah, Ali ya duka, manzan Allah ya taka shi. Imam Ali yayi yayi ya daga ya kasa, yayi yayi ya daga ya kasa. Ya ce ya Rasulullah, ba zan iya ba. Ya ce Ali, ba za ka iya ba. Ya ce shi kenan, ni zo ka taka, zo in kunna ka taka. Sai Imam Ali, sai manzo Allah ya duka, sai Imam Ali ya taka, sai manzo Allah ya daga, sai Imam Ali ya ruguzo su, ya ruguzo su. Imam Ali ya ce wallahi lokacin da manzo Allah ya daga ni, ina da na so zan taba sama, da na zo zan taba sama. To shi ne ake tambayan Imamu Jafar Sadiq, ya aka yi Imamu Ali ya kasa daga manzon Allah bayan shi ne ya kashe Amr bin Abdu, kuma shi ne da hannu ɗaya gate ɗin abin da na Khaibar, ya sunan shi, gate ɗin Khaibar, da hannu ɗaya ya bincike shi ya yarda shi. Kuma an ce a wani ruwaya aka ce mutum 40, wani ruwaya aka ce mutum 80 da ƙyar suka yi daga suka cire daga inda ke, amma shi kadai, amma gashi ya kasa daga manzan Allah, ya aka yi? Sai Imamu Jafar Sani ya ce akwai darussa da ake son fitar. Shi yasa manzan Imamu Ali ya kasa daga manzan Allah, sai ne manzan Allah daga shi. Ya ce na farko ya nuna Ali bai iya ɗaukar nauyin annabta. Ali ba annabi bane, ba zai zama annabi ba.
Zai iya ɗaukar annabta. Sai ce na biyu kuma, da manzan Allah ya ɗaga Ali, ya sa Ali aka faɗa, ya ce ya nuna Imamu Ali masu dan manzan Allah bai ɗaukar zunubi, da Imamu Ali na zunubi, manzan Allah ba zai ɗauke shi.
صلوات على محمد وآل محمد.
Ya ce Imamu Ali bai zunubi. Imamu Jabir ya ce Imamu Ali bai zunubi, da yana zunubi dan manzan Allah bai ɗaukar zunubi. Ba ku ga ya ɗauki Hassan ba? Ba ku ga ya ɗauki Husaini? Kun taɓa jin labarin ya ɗauki wani yaro? An ruwaito ya ɗauki wani yaro? Wannan duk ma'asumai ne, manzan Allah bai ɗaukar zunubi. Ya ce kuma ɗaukar da Imam manzan Allah ya yi ma Imam Ali ya ɗaga shi, ya ce tun da Imam manzan Allah ya ɗaga Imam Ali, babu mai kamo manzan Allah, ai babu mai kamo Imam Ali. Tun da manzan Allah ya ɗaga Ali ya sama da shi, to a duniya babu wanda zai kamo Ali. Wannan ɗagawa a duniya babu wanda zai kamo Ali. Wa kuka ji manzan Allah ya ɗaga? Babu. Wato shi ne wannan darasa. Wato Ali dai falaloli ga su nan bayan da hadisi jik wanda ke nuna falala. Sannan inda za mu dawo wajen ƙarfi, to nan ne ma inda gizo ke saƙa, ko ba lura ba? Yanzu mu za mu ce maka, za mu faɗi maka abin da manzon Imamu Ali a Badar, za mu faɗi maka abin da Imamu Ali a Uhudu, za mu faɗi maka Imamu Ali abin da Imamu Ali a Hunainu, za mu faɗi maka abin da Imamu Ali a Handak, Gazawatul Ahzab kenan. Amma kai ka faɗi mana wane Ibnu wane cikin wanda kake ganin sun cancanci shugabanci, ka faɗi mana inda ya kashe wani kafiri guda ɗaya. A kawo mana inda ya kashe wani kafiri guda ɗaya, a ce a yaƙin kaza wane wane da muke ganin shi ne khalifa ya kashe wane. Ka kawo ruwaya ko da mai rauni. Babu. Ka ce wane khalifan farko, wane na biyu ya kashe wane kafiri a guri kaza, a ina, a wane yaƙi? A inda littattafan suna nan. Amma mu ba zan faɗi maka abin da Ali ya yi a gaban ku a Badar, a gaban ku a Uhudu, a gaban ku a Hunaini, ballantana a Handaku inda suka kara da Amru bin Abdu mai faɗa da mutum 1000. Ya ce ya kuwa ku zo, halmin mubariz, akwai mai mubaraza, akwai wanda zai fito mu kama. Duk ga su wanda ake ce ma radiyallahu anhu, ko da yana ba mu sai ƙara koyewa ke kada maza da cewa da je ka, kowa sai ƙara koyewa ke. Amr bin Abdul ya ce halmin mubariz, akwai wanda zai fito ya koma da ni, akwai wanda za mu kara da shi. Shi a tarihi shi Amr bin Abdul yana faɗa da mutum 1000, shi kaɗai mutum 1000 kaɗai, amma Ali ya tare shi. Ali daga nan ya murƙushe shi, ya kashe shi. Haibar, kafirin Yahudi, shi ma wanda shi ma jarumi ne na Yahudawa. Haibar shi ma ya zo aka tura wani a can Khaibar ya gudo, aka tura wani ya gudo, sai aka tura Imam Ali. Da ya je suka haɗu da wannan kafiri, Imam Ali shi ma ya murƙushe shi. Wannan gateri, wannan kuma hadisai.